Yo, what's up, what a gwan? Ladies and gentlemen, kamar yadda na muku alkawari, zan muku dropping tutorial yadda wannan malamin na Kofar Na'isa yake amfani da wannan trick din, yake yaudarar mutane, yake nuna masu cewa kamar aljanu ne suke kawo kuɗi, ko kuma yake nuna cewa wani supernatural powers ne yake da shi. Amma kafin nan, ina son sanar da ku wani hint guda ɗaya. Watakan idanuwanku da kuke gani suna kallon abu ne, amma suna mantawa da certain events. Akwai abubuwan da ba sa ɗauka. Wannan event ɗin shine zan muku misali da shi. Idan na fara bidiyo ɗin nan, zobe guda ɗaya ne a hannuna, amma ba ku lura ba, kuma na tabbatar ba ku lura ba. Yanzu ne za ku tabbatar da cewa akwai zobe hannuna. Idan da za ku koma baya, za ku ga cewa a da na fara wannan bidiyo ɗin, ai zobe ɗaya ne a hannuna, amma yanzu zobuna guda biyu ne. This is event ɗin da nake magana a kai, cewa idanuwanku da brain ɗinku ba sa kallon wasu event. So ta haka ake yin wannan trick ɗin, wanda yanzu haka zan tafi da ku domin in nuna muku yadda ake yin wannan trick ɗin. So let's go, ku zo mu je kawai. So abubuwan buƙata, abubuwan da ake buƙata wurin performing wannan trick ɗin shine plain sheet guda biyu da littafi, sannan kuma kana bukatan gum. Waɗannan su ne abubuwan da suke taimakawa wajen wannan performing trick ɗin. So let's go mu ga kuma yadda ake haɗa shi wannan gimmick takardar. So kamar yadda kuke gani, na gaya muku kuna buƙatan plain sheet guda biyu da gum, sannan kuma da littafi. So abu na farko da zaka fara yi shine zaka buɗe gum ɗinka haka. Idan ka buɗe gum ɗinka, zaka samu daidai tsakiyar nan ka shafa a tsakiya. Wannan gum ɗin da ka saka a tsakiya ba komai zai yi ba, zai ba shi daman wannan takardar su yi seti su biyu a wuri ɗaya. A yayin da ka haɗa su wuri haka, kaga kana da gaba inda ya kama, sannan kana da baya. Setin su yana da matuƙar amfani, ya zama cewa sun yi seti, saboda kada ba a so a samu matsala wurin rashin daidaituwa. Bayan ka gama setawa, abu na farko da zaka fara yi shine zaka buɗe shi haka, sannan zaka fara linke wannan. Idan ka linke wannan kuma, zaka zo ka ƙara linke wannan shi ma. Idan ka gama linkewa haka, abu na biyu da zaka yi shine nan baya ma zaka juyo, shi ma zaka fara linkewa, amma ka tabbatar da na gaba da na baya sun yi seti. Sannan shi ma wannan zaka zo ka yi setin shi, ya zama cewa sun yi seti. Shi kenan, har an gama haɗawa. Abu na biyu da za ka yi shine sai ka linke wannan haka. Idan ka linke wannan, sai shi ma wannan na nan shi ma ka linke shi haka. Amma ana son a bada tazara saboda kuɗi da zaka saka a ciki, kada ka sa kuɗi, kuɗi yayi kaɗan. Sannan zaka jiyo nan baya shi ma ka linke shi, amma ka tabbatar sun yi seti sosai, saboda ba a so a samu matsala ko kuma a samu shamaki. Sannan wannan ma za ka mashi haka. Kun ga kun yi seti. So idan kun lura, abin da ya faru a nan wurin kenan. Kun gani, daga nan ga wannan takardar, ga wannan takardar. Wannan shine na farko. Bayan sun gama haɗawa haka, yawancin malamai sukan yi amfani da wani abu domin su ƙara ma abin ƙarfi, sai su ce a bari su yi hatimi, ko sunana na rubuta Naija_tricks zai yi aiki ai. Amma su sukan yi hatimi, su yi mashi haka, su yi haka, su danna nan, su danna nan, su yi abubuwa da wayo saboda a rikitar da mutane a yi rubutu. Wannan wani salo ne da suke amfani da shi wurin ruɗe mutane. Sannan nan baya ma zan jiyo, zan rubuta abu ɗaya, Naija Tricks, sannan zan yi 'yan surkulle na da wasu abubuwa. Wannan don kawai ya bani dama ne In isar da abin da nake so in sa. So kamar yadda na gaya muku, gashi mun riga mun gama. Na gaya muku kuna buƙatan kuma littafi. Zan gaya muku amfanin littafi, sannan kuma zan gaya muku yadda komai yake faruwa. So yanzu misali ina son in yaudari wani, sai na ɗauko kuɗi, misali na ɗauko $1, sai na ɗauko, ina son yi amfani da $400, ina son in damfari wani in ce na haɗa mai $400. So idan ina da wannan dalolin, me zai faru? Sai in linke su haka, sai in saka su a nan. Kun ga yadda yake, sai a rufe shi. Amma ana haɗa wannan abun ne kafin mutum ya zo. Misali na san mutum zai zo, shine zan yi haka. Idan na ɗauka, lokacin da mutum ya zo, zan ɗauko littafi na sai in buɗe, sai in ajiye wannan a nan. Me zai faru? Idan mutum ya zo ya ce min kuɗi yake so ko wani abu, saboda in burge shi in bashi mamaki, zan ɗauko shi a haka. Farko a haka yake. Wannan shine setup ɗin kafin mutum ya zo. Bayan victim ɗina ya zo ya zauna, sai in ce to bari in nuna maka abin mamaki. A nan za su buɗe, su buɗe haka, su buɗe haka, su nuna ma ba komai a nan wurin. Sai a ɗauko wani ɗan gari, misali ga siga nan, sai a ɗauko, sai a ɗan barbaɗa, a ce to yanzu fa za a kira maka wani ɗan suburbaɗa ya ɗilu. Sai a ɗebo shi haka, a ɗebo siga a zuzzuba. Fatan kuna gani, za a ɗebo a zuzzuba. So ashe ko siga ma ka zuba dai za ta kawo ma kuɗi. Sai a ce ka gani, eh ka gani, ka gani. Sai a rufe haka, a rufe shi haka, a ce to bari ka ga abin da zai faru, bari ka ga abin mamaki. Sai a yi haka. So abin mamaki shine a nan trick ɗin yake faruwa. Idan kun lura, wannan fuskan akwai mutum a nan, a nan ne na zuba siga. Lokacin da za a yi magana, sai a kawar maka da hankali, sai a ce maka a ɗaga wannan sama. Misali zan muku yanzu, bari ku gani. So idan ya ɗauko littafin a haka, nan babu kuɗi, sai ya ce ya jabarbaɗa ya ɗilu, ya jabarbaɗa ya ɗilu, ya jabarbaɗa ya ɗilu, har an canza shi. So this is the movement. Daga nan ya jabarbaɗa ya ɗilu, a an canza, ya jabarbaɗa ya ɗilu. But amma suna yin, ana yin shi da sauri ne. Kun gani, ya jabarbaɗa ya ɗilu, ya jabarbaɗa ya ɗilu, haka da ake dawowa har an juya shi. So kun ga inda kuɗin nan yake, shine next zai zama on top. Inda kuɗi yake nan zai zama on top, wancan kuma zai koma ƙasa. So this is how it is. So kun gani? So tunda haka ne, kun ga fuskan mutumin nan, lokacin da aka ɗaga saman nan sai a juya hankalinka, za a gusar maka da shi, sai a juya shi haka. Kun ga nan ai ba fuskan wani mutumi ba ne, fuskan mutane biyu ne. Saboda haka idan kun lura, dukkan littattafan da suke amfani da shi, za ku ga bayan nan da wancan bayan dai iri ɗaya ne. So that kada ku gane. In fact, wasu ma ba sa ganewa, saboda wannan su ne important event ɗin da nake gaya muku, ido bai cika karanta su ba. Yanzu haka wasu ba su gane ba in banda da na faɗa. So a nan ne zai yi haka ya ce to an gama. An kira suna a aljani, ya zabarbaɗa ya ɗilu, ya kaza, ya kaza, ko ma dai menene an kira. Sai su zo su ce to bari a buɗe mu gani. Ya kawo mana kuɗin nan kuwa? Ya kawo mana kuɗin nan? A'a, eh ya kawo. Wallahi gashi nan. Gashi nan $100. An nuna maka. Babu wani kuɗi inda kuɗi yake, babu wata takarda duk a ciki, ku duba. Gaba ɗaya ba wata takarda, babu komai. Idan kun lura, inda na zuba sigan nan gashi nan a nan baya. So ta haka ake yin wannan trick ɗin. Trick ne da yake da ƙarfin gaske, wanda zai iya ruɗe koma wane ne kuma a kowane lokaci. So this is the tutorial. Sannan second, yadda ake haɗa wancan kuɗin, insha Allah I'm going to show everybody. And the main aim in yin wannan trick ɗin domin a nuna, ba ina nuna wa mutane ba ne saboda su dinga damfara, ina nuna wa mutane ne saboda mutane su san yadda ake yi kuma su gani. Please try and share and repost and send to your loved ones, saboda ba ku san ta ko ina za a iya yin wannan trick ɗin ba, wai sai lallai da takarda ba. Akwai hanyoyi da dama da ake yi, amma if you have the ideology na yadda ake yin abun, zai zo muku da sauƙi kuma ba Za ku sha wahala kuma za ku ƙaurace ma masu damfara. Ko da ma za a muku ta kowace hanya, you will be able to notice kuma za ku gane. Da fatan kun ji daɗi. Please, if you have any question ko kuma anything da kake son ka faɗa ko kuma shawara, you can slide into my DM ko kuma kai dropping comment a ƙasa. Insha Allah I will read. Thank you and have fun. Sai mun haɗu next week inda zan nuna muku ɗayan trick ɗin wanda ake haɗa kuɗi kuma again.